To kafin mu karanta baitin da za mu karanta na yau, akwai gyara ne ya kamata a gyara a baitin, a ajuzin baitin. Kamar yarda ka karɓo gurin Ahmadan, to wannan kuskure ne a awan shi yadda mala yake karanta ta, kamar da ka karɓo ne, ba kamar yarda ka karɓo ba. In ma ka ce kamar yadda ka karɓo, baitin yakan karye, za a ji ya karye. Kuma sannan a irin Hausa wadda aka san malam da ita, ai kamar yadda ka karɓo, wannan Hausa yara ce, Hausa nunannin Hausa, kamar da ka karɓo ita ce Hausa ta nunannu. Kuma an shaidi malam kan yaren Hausa kamar yadda yake a yaren Larabci, baya yin Larabci na mustawan ƙasa, almustawal ali yake, haka Hausarsa yana yin ta a mustawa ali. Saka kamar da ka karɓo ne, ba kamar yadda ka karɓo ba. A jatta ƙawa'idul Islami haƙƙan biyar ne, kamar da ka karɓo gurin Ahmadan. Bismillahir rahmanir rahim. Ƙawa'idul Islami haƙƙan biyar ne, kamar da ka karɓo gurin Ahmadan. Da yawa sun yi sabo da kamar yarda ɗin nan, saboda mafi yawa 'yan Islamiyya ne, an yi haddata Islamiyya a haka. To da hankali a gyara, an je wajen yin hadda sai a gyara. Qawaidul Islami, nan ma kuma akwai idgami. Eh, ba qawaidul Islami ba ne, qawaidul Islami, qawaidi lislami, ba qawaidul Islami ba, qawaidi lislami, qawaidi lislami, haka baitin, awan baitin haka yake, ba qawaidul Islami ba yadda kuke karanta a islamiyu da gurin halara. Qawaidul Islami haqqan biyar ne, kamar da ka karɓo gurin Ahmadan. Kaɗaita ta'ala da sallah da zakka da saumu da hajjin garin Ahmadan. Akwai wata shekara da gwamnati ce dokar sai an yi jarrabawa ga masu tafiya haji. Wata baiwar Allah da wannan baitin ta samu kujera, kuma daga karkara ma ta zo. Aka ce mata, ke baiwar Allah, a ƙawa'idu, ƙa'idodi na musulunci guda nawa ne? Sai kawai ta ja musu wannan baitin, ta ce ƙa'idodin musulunci guda biyar ne, tun muna yara aka koya mana a makaranta. Aka ce to faɗa mana su, ku ji da kyau. Sai ta ja kaɗai ta ta'ala da sallah da zakka da saumu da hajjin garin Ahmadan. To kun ga a baiti ɗaya an jimlace musuluncin gaba ɗaya, a baiti ɗaya musuluncin gaba ɗaya. To ko mala'iku ne kuma a kabari suka ce maka ma huwal islam, ka ja wannan baitin, za su ce wuce. Dan haka na ce ba ƙaramin al'amari ba ne wannan. Nan abubuwan da a kabari fa za a tambaya ne ake magana, a nan tsirar da ko halaka take. Domin a nan ne za ka yi sallar ta zama sallah ko ta zama wasan ɗan dungure, a nan ne. Shi ne abin da za mu karanta babi na uku.
Bayan babin tauhidi, a nan ne za a ma bayanin menene hakikar tauhidi wanda mala'iku za su tambaye ka kabari. In ka san hakikar wannan bayanin, shine zaka ba da hakikar amsar da ake nema. Za a tambaye ka musulunci, ga amsar sa a baiti ɗaya: kaɗaita ta'ala da sallah da zakka da saumu da hajjin garin Ahmad. Baka buƙatar bayanin wannan. Kana lallan kwasa ya tsaka haƙƙan biyar ne, sai ka ga biyar ɗin ta fita. Kaɗaita ta'ala da sallah da zakka da saumu da hajjin garin Ahmad. Sun haɗu ko ba su haɗu ba? To sai mu tsaya nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu tashi sati mai zuwa, Allah ya kai mu, babin tauhidi, wajen wato mas'ala mafi girma a lamar musulunci, wadda ita ce sirrin aiko dukkan ma'aika, tauhidi. To shine karatun mu sati mai zuwa, Allah ya kai mu. Amin ya rabbi. Daga nan za a shiga batun sallah, wajibi na biyu bayan tauhidi, da al'amuran da sallah ta ƙunsa kamar alwala da bayananta har zuwa ƙarshe dai. Sannan mu dawo bayanin zakka a bisa lissafin yadda ya zo a baitin, to haka sharhin zai zo a sauran baitin. Allah ya sa da mu za a yi. Allah nuna mana, ara mana lokaci da lafiya ta yin.